Assalamu alaikum. Yawwa, to bayan mun buɗe account, mun san kuma yadda za mu sa shipping address ɗinmu, shine inda za mu dinga, yawwa, hanyar da za a dinga kawo mana kayanmu. To abu na gaba shine yadda za mu sa account details ɗinmu, card ɗinmu kenan, ta yanda da card ɗin za su dinga debiting kuɗin siyayyar da muka yi. Card ɗin za su dinga debiting kuɗin siyayyar da muka yi. To yanzu za mu shiga cikin account ɗin nan. In mun shiga cikin account ɗin nan, sai mu yi sama haka, mu yi sama da shi, ga inda yake wallet ɗin nan. Wallet ɗin nan za mu shiga. Idan mun shiga wallet, za mu ga my credit debit card. To idan muka buɗa, bari ya buɗe. Downloading wallet, downloading wallet. Gashi nan yana downloading, install, preparing. Yawwa, gashi. Sai mu sa add, sai mu ɗauko katin mu. Idan Visa card gare mu ko Mastercard, nan za mu sa card number ɗinmu. Wa'innan lambobin masu yawa na jikin card ɗinmu za mu sa. Misali, a ce number card ɗina 25 36, 25 36. Kun ga alamar Mastercard ko 14. Gashi. To misali nan na sa, sai a ce card holder, mai katin. Kun ga sun ce "The card number you enter is invalid", saboda ba card number ɗina na sa ba. So na yi muku misali ne yadda za ku sa card number ɗinku. Nan kuma card name, ainihin account name ɗinka da kake amfani da shi, kamar Murnaf Abubakar, Murnaf Abubakar. To sai shekara, wato shekaran da card ɗinka zai expire, suna nan an rubuta a jikin card ɗin. Misali, a ce card ɗinka zai yi expire 2023 kuma zai yi on July, watan 7 kenan. Kaga sai ka danna. Sai CVV. CVV su ne namba guda uku da suke a bayan card ɗinka. Sai ka rubuta misali 147. Idan ka yi haka, sai ka yi add. To idan ka yi add ɗin da za su tura maka notification, sai ka sa code ɗin. Shikenan, ka yi add ɗin card ɗinka ta yanda duk lokacin in Visa card ɗin ne, in Master card ɗin ne, duk lokacin da za ka siyayya ta hanyar za su maida maka, ai ta hanyar za su ciri kuɗin. Wannan kenan. Bala. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa, to kamar yadda na yi muku bayani a farko, yanzu mun buɗe account da AliExpress, sannan mun je mun cike shipping address ɗinmu. To yanzu abin da za mu duba, za mu dawo nan, in muka buɗe shi fresh, sai mu duba me muke so mu siya. Maybe ƙila ba za mu ga abin da muke so mu siya a nan ba, za mu iya yin searching.
Wanda na ɗauka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wanda na ɗauka yanzu.
Yawwa, to kamar yadda na yi muku bayani a farko,
Wannan na ƙarshen nan.
Yanzu mun buɗe account da AliExpress.
Ya gudu. Sai na sake.